Haihuwa barkatai na hana mu ci gaba a Jamhuriyar Nijar. Yanzu haka sarakunan gargajiya daga sassan ƙasar na halartar wani taro domin tattaunawa akan yadda za a rage yawan haihuwa a ƙasar, wanda gwamnati ke cewa shine da babban dalilin da ke hana wa Nijar samun ci gaba, kamar yadda gidan rediyon Faransa na RFI ta labarto. Shugaba Mohamed Bazoum ne ya jagoranci taron, inda ya jaddada matsayin gwamnatinsa na ganin cewa mata sun rage haihuwa a ƙasar. Wannan taro, ina da kyakkyawan fatan cewa zai taimaka wa mata wajen daidaita rayuwarsu tare da amfanin 'ya'yan da za su haifa da kuma makomarsu, inji Shugaba Bazoum. Ƙarshen rahoton kenan. Hannatu Mahmud, Duniyar Labarai, Raziz Online TV.